Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labari da ɗumi-ɗuminsa. Kotu ta sauke naɗin Muhammadu Sanusi na biyu da gwamnatin Kano ta yi. Kamar yadda a yanzu haka wannan labarin ya yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. A yanzu haka babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta umarci a dakata har sai kotun ƙoli ta yanke hukunci ta warware matsalar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, wannan rikicin yana ta faruwa tun bayan da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya sauke Aminu Ado ya ɗaura Sunusi Lamiɗo Sunusi a kan kujerar, domin kuwa an bayyana cewa tashi ce. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka dai gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf shi ne ya naɗa Sunusi Lamiɗo Sunusi a kan kujerar Sarkin Kano, wanda idan ba za ka manta ba tun kafin Ganduje ya hau kan kujera shi ne a kai, ko kuma mu ce a lokacin da Ganduje ya hau kan kujera ma Sunusi Lamiɗo ne a kan kujerar. Kwatsam kuma sakamakon hargitsin siyasa ya sa aka sauke shi aka naɗa Aminu Ado. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa dama sun bayyana cewa da zarar Abba Kabir Yusuf ya ci gwamnan jihar Kano, dole zai dawo da Sunusi Lamiɗo Sunusi kan kujerarsa, sakamakon yadda ka san cin mutuncin da aka yi mai a kan kujerar ta Sarkin Kano. Hakan ne sa mutane da yawa suka bayyana cewa Abba Kabir Yusuf yana cin mulki zai dawo da Sunusi Lamiɗo Sunusi kan kujerarsa. Ai kuwa haka aka yi. Abba Kabir Yusuf yana cin mulki ya dawo da Sunusi Lamiɗo kan kujerarsa, sai dai kuma shi Aminu Ado ya ƙi yadda ya sauka daga kan kujera ya bawa Sunusi Lamiɗo Sunusi. Sai dai mutane da yawa su ma sun bayyana ra'ayinsu akan ganin cewa dama kujerar ba ta Aminu Ado ba ce ba, kamata ya dama ya sauka ya bawa Sunusi Lamiɗo Sunusi, domin kuwa shi ne akan kujerar. Akasi aka samu aka sauke shi aka naɗa Aminu Ado ɗin. A yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan jin wannan labarin na cewa kotu ta ba da umarnin a sauke Sunusi a ɗora Aminu Ado a kan kujerar Sarkin Kano. Sai dai kuma a yanzu haka mai sauraro, idan kana zaune a jihar Kano, na san cewa ka san mutane da yawa sun fi gane cewa a bar Sunusi Lamiɗo Sunusi a kan Sarkin Kano, domin kuwa a halin yanzu mutanen Sunusi Lamiɗo Sunusi sun fi na Aminu Ado yawa, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa Sunusi Lamiɗo Sunusi shi ya fi cancanta a kan kujerar Sarkin Kano. Amma kuma a halin yanzu da ke abin ya zamto siyasa, ya sa duk wani gwamna idan ya hau zai zo da sarkinsa, sakamakon yadda Ganduje ya zo da sarkinsa wato kuma Aminu Ado. Shi ma a yanzu haka Abba Gida Gida ya zo da sarkinsa wato kuma Sunusi Lamiɗo Sunusi. Dama idan ba za ku manta ba shi ne a kan kujerar, wanda mutane da yawa suka yi ta maganganu a lokacin da Ganduje ya sauke shi. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan wa kake so a bari a kan kujerar sarkin Kano ɗin. Ka rubuta mana a comment section. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.